Shagalalliyar Uwa kashi na 23. Na'im na tausayin Sajida sabida cikin yayi girma da yawa, kowa ya ganta sai ya tausaya mata. Uncle tuni sun koma America, amma ba shi ba, ba Anty Maryam ba. Kullum maganar su tana akan cikin Sajidar, dan suna yawan kiran ta video call don su ga halin da take ciki. Momi ko kullum zancenta ya dawo da Sajidar gunta don kar haihuwar ta zo baya gidan, amma ya ƙi, shi ya fi son ta a gidan shi. Yau da wuri Na'im ya dawo gurin aiki, zaune ya same ta a dining tana cin abinci, cike da tausayawa ya ƙarasa gurinta. Kallon shi take tana murmushi, ya ɗan rungume ta, ya ce yana shafa cikinta, "Baby na, ya kike, ya kuma jikinki?" "Da sauƙi zaki, ya office?" "Lafiya lau. Me kika dafa mana ne baby? Tunda kin ƙi jin magana, na ce ki bar aikin komai amma kin ƙi." Murmushi ta yi ta ce, "Ai kasa tashi zan yi in bana motsawa," ta faɗi tana yunƙurin tashi. Taimaka mata yayi ta miƙe. Hannu ya sa ya ɗauke ta cak zuwa sama a ɗakinsa ya kai ta ya kwantar da ita, sannan ya wuce toilet ya haɗa ruwan wanka ya fito ya fara rage kayan jikinsa. Sajida tausayin shi ne ya kama ta, tabbas ta san yana tausayinta don rabon shi da ita tun watanni 2 da suka gabata. Ta san ba wai bai so ba ne kawai, a'a, tausayawa ce yake mata. "Zaki na, ɗan zo ka matsa min bayana," ta faɗi tana murmushi. Murmushi yayi ya ƙarasa ya cire kayansa, daga shi sai boxer ya ƙarasa kan gadon. Ga mamakinsa yunƙurawa ta yi ta miƙe zaune, ta sa hannu ta saƙalo wuyansa ta haɗe kansa a guri guda. Ai kuwa suna a haka ya ji ta saka wata irin ƙara sakamakon wani ciwo da mararta ta fara yi. Da sauri Na'im ya ja ta a jikinsa. Na'im kuwa a ɓangarensa a ruɗe yake. Waya ya ɗauko ya lalubi lambar Anty Amina, ta fara ringing kenan ya ji Sajida ta kuma sakin wata ƙarar. Ya saki wayar ya je ya riƙe ta. Wani nishi ta fara gami da salati da ta samu ya zo bakinta. Na'im riƙe yake da ita, shi dai kanshi gaba ɗaya ya kulle ya rasa abin yi. Kan ya farga sai ganin kan ɗa yayi ya kunno kai. Sajida kuwa na ci gaba da nishi. Anty Amina da ke ta hello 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 a wayar ne ta fahimci abin da ke faruwa don tana jin su. Da sauri ta ɗauko kayan aiki ta sa direba ya kawo ta gidan nasu. Yana riƙe da ita sai ga ɗa ya faɗo a kan gado sai kuka yake. Na'im da gudu ya miƙe don ya tsorata. Wani kuka Sajida ke yi, da sauri ya matsa ya riƙe ta, sai ga wani ya sake faɗowa. Laƙwas ta koma ta kwanta tana maida numfashi. Na'im hawaye ke biyo idon shi ganin yaransa guda biyu kwance a kan gado suna ta faman tsala kuka. Da sauri ya sa kayan jikinsa ya lalubo wayarsa kenan sai ya ji tana ringing. Da sauri ya miƙe ya fice falon ƙasa. Ganin Anty Amina tsaye sosai ya ji daɗi. Jagoranci ya mata zuwa ɗakin nashi inda Sajida ke jingine tana bin yaran da kallo suna kuka, ita ma tana taya su. "A lallai ne haihuwar ki ce vibe kika yi a kan gado ga duvet," cewar Anty Amina tana dariya. Sajida ba baki sai dai murmushi da take yi don ta jijjigu a gun haihuwar don gaba ɗaya ta taso mata. Anty Amina nan ta shiga ba su kulawar da ta dace, inda ta yanke wa yaran cibi ta ba Na'im su. Ai ko hannun shi sai rawa yake ya karɓe su yana hawaye. Taimakawa Sajida ta zuwa toilet, sannan ta ciro mata mabiyiyar da sai a lokacin jini ya zubo. Wanka ta taimakawa Sajidar ta yi, ta gasa mata ciki da kyau. Sajida baki ya samu. Kallon antin ta yi ta ce, "To anti, wane wankan zan yi daga ciki, wancan ko wannan ɗayan na haihuwa?" Murmushi anti ta yi ta ce, "Sai kin gama jinin biƙi in za ki yi wanka sai ki yi niyya biyu." Gyaɗa kai ta yi ta fice hankalinta kwance. Anti ce ta taimaka mata ta shirya, sannan aka ɗauko setin kayan wankan jarirai, su ma antin ta wanke su tas aka shirya su cikin kayan sanyi masu matuƙar kyau. Na'im ya kasa ɗauke idonsa a kansu, ji yake kamar ya dawwama.
A kallon su. Na'im, ka je ka tsaftace jikinka mana, ai suna nan ba guduwa za su yi ba, cewar anti tana masa dariya. A kunyace ya je ya yo wankan ya fito, tuni anti ta gyara gadon, inda ta kwashe zannuwan gadon ta je ta sa a washing machine, sannan ta zo ta shimfiɗa wasu, don ruwan jiki bai taɓa katifar ba. Tuni ɗaki ya ɗau seti, sai ƙamshi ke tashi. Ko da ya fito sosai abin ya masa daɗi, sai murmushi yake yana wa anti godiya. Sajida ko ta rungume 'ya'yanta tana jin son su a ranta ba da wasa ba. Anti kuwa kicin ta nufa, Na'im kusa da Sajida ya je ya zauna, suna kallon juna fuskokinsu ɗauke da murmushi. Miƙa mishi yaran ta yi tana murmushi, rungume su ya yi su duka har da ita yana sa musu albarka har anti ta dawo ɗauke da cup na tea ta miƙa wa Sajidar. Kafa kai ta yi ta shanye, ta miƙa wa anti cup ɗin tana godiya. Anti bata baro gidan ba sai da ta tabbatar komai normal, don tuni mai jego ta yi bacci ma. Rako ta mota Na'im ya yi, sannan ya sa sojoji biyu suka musu rakiya zuwa gida, don ta ce ba za ta kwana ba. A daren Anty Amina ta kira Momi a waya ta sanar da ita batun haihuwar. Aiko Momi rufe ta tai da faɗa. "Haba Amina, a kan me za ki taho ki bar su bayan kin san dukansu ba mai hankalin da zai kula da jariran?" "Momi, in Sajida ba ta da hankali, shi Na'im ɗin ai yana da shi, ba abin da zai faru Momi. Da safe ba sai a je a ɗauko su ba?" "I to, Allah ya kai mu, Allah kuma ya raya mana su, ya ba ta lafiyar shayar da su." "Amin Momi. Sai ma kin gansu yara kamar ba tagwaye ba." Momi ta cika da farin ciki ita ma. A daren ranar ta faɗa wa Uncle da Salima da Daddyn Na'im ɗin, kowa ya cika da farin cikin haihuwar twins ɗin. Angon ƙarni kuwa ya kasa bacci, zama ya yi a gidansu. Son matar shi da 'ya'yan shi na ƙaruwa a zuciyarsa. Momi ce ta tashe su a bacci don ƙarfe 5:30 ta iso gidan. Na'im kuwa ya ji daɗin kulawar 'yan uwansa a kan matarsa. Sajida kukan yaran ne ya tashe ta a bacci, ko da ta tashi wanka ta ga Momi ɗin na musu, cikin girma da mutunci suka gaisa. Momi sai sannu take mata tana sa mata albarka tana kimtsa yaran. Anty Amina ta shigo ita ma, bayan sun gaisa ne ta yi wa Sajida wanka, ta taimaka mata ta kimtsa, sannan ta shiga kicin ta haɗa abin breakfast ta kawo ta sa a gaba, sai da ta ci ta ƙoshi ta sha tea sannan aka ba ta yaran ta fara gwada musu mamansu. Kayansu Momi ta sa Anty Amina ta haɗa aka kai mota. Na'im ko sai tura baki yake shi bai so a ɗaukar masa mata. Momi ko ta kan shi bata bi ba, ta ce wa Sajida ta tashi su tafi. "Momi, zaki fa bai ce ba, kin tambayi izinin shi ne?" cewar Sajida a marairaice tana riƙo hannun Na'im ɗin. "Kura zan tambaya ba zaki ba. Za ki zo ki wuce ko sai na ci uban zakin a idonki kina gani?" cewar Momi tana nuna mata hanya. Sajida rungume Na'im ta yi tana hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri zakina, ka ji, kai ma ka ɗauko kayanka mu koma can gaba ɗaya." "Nice dear," cewar Na'im yana dariya. "Ashe ko za ku ci ubanku ku duka, daga ke har zakin. Ka sake ka zo ka gani," cewar Momi. Anty Amina na musu dariya. Haka aka tafi da Sajida ba don ranta ya so ba, ita ma ta fi son zama a gurin mijinta. To zaman jego ya yi wa Sajida daɗi dai, ganin yadda kowa ke nan da nan da ita da 'ya'yanta. Salima mota guda suka yo da kayan barka ita da mijinta har da Salim suka zo. Sajida ta ji daɗin zuwan nasu. Salima ta ji daɗin kulawar da ta ga Sajida na samu a gurin Momi, inda ta yi wa Allah godiya bisa ga hakan. Uncle da Anty Maryam ma sun zo ganin mai jego, su ma tafe suke da kayan arziki. Sajida godiya kawai take wa Allah da ni'imar da ya yi mata. Ranar suna yara suka amsa sunansu Uncle Daddyn Na'im, suna kiransa da Rohan da Raihan. Taro aka yi na gani na faɗa, inda kowa san barka kawai yake yi. Momi da kanta take kulawa da Sajida, ta fannin gyaranmu na mata ma ba a bar ta a baya ba. Gyara take mata na gaske, shi ya sa ta hana Na'im saƙat a gidan. Da ya zo sai Momi ta zo ta azazzale shi da ya tafi. A haka har suka yi 40.
Yau kwanansa 42, amma alamu sun gwada Momi ba ta da shirin maida masa da matarsa. Haka ne yasa ya shiryo ya zo ya samu Momi ɗin. Bayan sun gaisa ne ya ce, "Momi, wai kwana nawa ake yi ne a wankan?" 40 ake yi, ta bashi amsa. "To amma ni ai Sajida yau 42 kenan da haihuwarta. Tun shekaran jiya nake kallon hanya, amma gashi har yau shiru," ya faɗi a shagwaɓe. Murmushi Momi ta yi ta ce, "Yaran nake so su ƙara ƙwari kamin a dawo da su. Ka bari su yi 3 months sai a dawo da su." "3 months fa, Momi, wallahi na gaji. Kawai a bani matata ni dai." Yayi maganar kamar zai yi kuka. "Kar Allah ya sa ka haƙura, ni dai sai sun cika wannan lokacin za su dawo, tunda baka da hankali." Haka ya gama yi mata magiya ta ƙi amincewa. Dole ya haƙura ya wuce ɗakin Sajidar. Zaune ya same ta tana wasa da yaran, ganin shi ne ya sa ta ɗago tana kallon shi tana murmushi. Zama ya yi a gefenta yana kallon ta yadda ta ƙara kyau, ta yi fresh abunta. "Baby, ke baki ma damu ba da ni ko? Na ga sai ƙiba kawai kike yi. Ko ma sha'awar komawa ba kya yi," ya faɗi yana shafa cinyarta. Limshe ido ta yi ta marairaice ta ce, "Wallahi tun da na yi 40, Zaki, kullum ina jin ina son in dawo mana. To amma Momi ta ce in bari a yi wata 3, wai don kar in yi ciki da wuri." "Ba wani ciki, baby, please ki nuna musu kawai ke ma kina so ki taho gurina, please, Sajida."